دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, gashi Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa ya dawo da mu wannan halka tamu mai albarka da muke tattaunawa akan hukunce-hukunce na watan Ramadan. Babu shakka, kamar yadda muka yi bayani, azumin watan Ramadana ibada ce wajiba daga cikin wajibobin addini, kuma sannan tana da ƙa'idoji da sharuɗa da ya wajaba musulmi ya kasance ya san su kafin ya shiga cikin wannan ibada. Akwai abubuwa wadda yake suna sanyawa azumin mutum ya karye, suna nan da yawa. Akwai waɗanda malamai sun yi ittifaƙi akan cewa matuƙar mutum ya yi ɗaya daga ciki, to wannan wato azuminsa ya karye. Wannan wato kowane malami cikin malamai gabaki ɗaya ba wanda aka yi saɓani da shi wurin cewa azuminsa ya karye idan ya yi wannan abu, azuminsa ya karye ko bai karye ba. To saboda haka za mu yi magana akan wa'annan wanda suke kowa ya yarda da su. Dukkan malamai sun yi ittifaki akan cewa wa'annan abubuwa wato ainihin suna karya azumi. Akwai kuma wa'anda an samu saɓani, wasu malamai su ce ya karya, wasu kuma su ce bai karya ba, amma dai kuma su ma ɗin in aka zo aka kalli dalilansu sai ga an samu dalilin wanda ya fi rinjaya, wanda shi ne za a yi wato amfani da abin da ya faɗa. Daga cikin abin da ya wajaba ko kuma yake karya azumi bisa ga ittifaƙin malamai shine na farko akwai cin abinci. Mutum ya zauna ya ci abinci ko ya ci wani abu, ko kuma ya sha wani abu, ruwa ko wani abu, ko kuma ya yi jima'i. Wayannan abubuwa guda uku sun tattaru a cikin wato aya guda ɗaya, inda Allah maɗaukin sarki cewa fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. A da azumin watan Ramadana ya kasance idan ka dawo, idan misali aka sha ruwa baka ci abinci ba, ka je ka kwanta kai bacci, to shikenan in ka tashi ba za ka ci komai ba, ba za ka kusanci iyalinka ba. Hakan nan kwanciya da iyali a cikin dare aka haramta shi. To daga baya Allah maɗaukin sarki sai ya sassauta. To shine ke gaya wa sahabbai cewa fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Yanzu an yadda ku tala da iyalanku cikin dare din, amma ban da rana, domin ana maganan dare ne. Sai Allah ya ce wakulu washrabu, ku ci abinci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai gari ya waye sannan sai ku dakata. To wannan aya ta dunkule wayannan abubuwa guda wato ainihin guda uku. Na farko, malamai sun ittifaki akan duk wanda ya ci wani abu to azuminsa ya karye. Na biyu kuma, duk wanda ya sha wani abu ko ruwa ko wani abu, azuminsa ya karye. Hakan nan duk wanda ya yi jima'i, balma wannan kafara zai yi, to shi ma azuminsa ya karye. Wannan aya da muka karanta ta tattara wayannan abubuwa ga baki ɗayansu. Sai kuma abin da ya shafi wato jinin al'ada, jinin haiza kenan, damul hayd. Shi ma wannan malamai sun ittifaki ga baki ɗaya cewa matuƙar mace tana jinin al'ada to ba ta da azumi, ko ta yi ma babu shi, ko kuma tana cikin azumin sai wannan al'ada ya zo mata, to azumin ya karye. Saboda haka wannan yana cikin abin da malamai suka yi ittifaki da shi, domin akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan su mata na qisatu aqlin wa din, su suna da tawayar addini da hankali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi me yake nufi, sai ce alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum, shin idan ta al'ada ba ta yin azumi ba ta yin sallah? Suka ce eh. To saboda haka za mu dakata a nan wurin, da fatan Allah maɗaukin sarki idan ya kai mu wata halka za mu ɗora bayani akan wannan matsala.
Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.